Allahi barakatuh. Yau rana ce ta Juma'a daga watan Muharram. 21 ga watan Muharram, hijira 1444 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 miladiya, shekara ta 2022. Wannan darasi na nawa ne? To, darasi na tara cikin karatun wannan littafi ta Sharhu Sunna. Idan muka koma muka duba shafi na 23, haka ne? 23 ko 23, wanda ya duba shafi na 23, muna na cikin wannan shafi. Mun fara jawabi game da maganar Umar ko da yake cewa la uzra li ahadin fi dalalati rakiba hasibaha huda ko? Babu uzuri ga wanda yake kan bata yana zargin wannan batan ita ce shari'a. To sai muka yi jawabi wato game da wannan, muka fara jawabi amma ba mu gama jawabin ba. Za mu tashi qauluhu hasibaha hudan ko? Haka ne? Kun ga wajen? Kun ga wajen? Qauluhu hasibaha hudan, inda yayi bracket. Fihi bayanun anna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Yana nufin cewa zato baya wadatan komai cikin sanin gaskiya. Mutum ya zaci bata a matsayin gaskiya ko shiriya, wannan zato ba zai wadatu ba. Wallahu yaqulu, Allah da kansa ma yana cewa wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Su din maƙiyansu, ko mu ce wato ainihin shugabanninsu wanda suke batar da su, ko kuma shedanun da suke suna kange su daga hanyar Allah, amma tare da haka suna zaton cewa su shiryayyu ne. Fa husbanuhum la yashfa'u lahum, saboda wannan zaton nasu bai ceton su, li'annahum laysa lahum uzrun haisu lam yuraji'ul kitaba was sunnah. Ba su da uzuri ta dalilin cewa ba su tsaya sun je sun karanta littafin Allah da sunnan Annabi ba, hatta ya arifu al-haqqa min al-batil, har sai sun san gaskiya daga bata. Wa inna ma rakibu ahwa'ahu, saboda dalilin da yasa suka samu matsala sun bi soye-soyen ransu ne. Wa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammanin cewa wannan sarran da suke kai suna kan shirya ne. Malam ya ce wa ma'a haza hakama Allahu bi kufrihim wa dalalihim. Tare da haka Allah ya hukunta irin wa'annan mutanen da suke kan bata suna zargin, suna tunanin cewa suna kan gaskiya ne. Dalilin haka Allah ya musu hukunci da kafircinsu da bacansu. Fa mujarradi anna al-insana yahsabu annahu ala haqqin, tuni dai dan adam yana tsammanin cewa yana kan gaskiya, la yasiru haza uzran lahu, wannan ba zai sa ya zama uzuri gare shi ba. Domin da zai zama uzuri gare shi, da sai ya zama uzuri kan nasara, domin ya kaga su sun ɓace bisawa jahilci ne. Me yasa Allah ya ce ya yi fushi da su baki ɗaya? Tun daga kan suratul Fatiha da ya zo ƙarshe sai ya magana a kansu, sai ce gairil magdubi alaihim waladdallin. Aka ce magdubi alaihim din su ne Yahudawa, waladdallin su ne Kiristoci. Me yasa suka zama waladdallin? Su kuma wancan me yasa suka zama magdubi? Wancan sun zama magdubi wa'inda aka yi fushi da su, ba dan komai sai dan su sun riga sun san ilimin, amma ba za su yi aiki da shi ba. Amma wa'innan su kuma ba ma su sanin ba, kuma ba sa nema su sanin. To amma da ba su sani ba kuma sai ba su nemi sanin ba, sai Allah ya ce to wa'innan batattu ne. To sai aka ce duk mutumin da, sai malamai sai suka sifanta cewa duk mutumin da ya sani ya take sani, To sifarsa sifar Yahudawa ne. Wanda kuma bai sanin ba kuma baya so ya sani, to sifansa sifan Nasara ne, Kiristoci kenan. Domin idan ka dube su totally ba sa bincike. Da abin da malaminsu ko shugabanninsu suka gaya musu, akan wannan suke gina addininsu. Ma'ana ba za ka taɓa ganin su, hatta littafansu ba sa karantawa bare su gane gaskiyar, bare su karanta taka. An bayyana su kuma Yahudawa sun karince littafansu baki ɗaya, sannan kuma sun zo suna karanta namu. Kaga sun san wancan, sannan sun san wannan. To dama su tun tale-tale asalinsu haka yake. Tunda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun wata kadiyya da tsakanin Bayahude ne da wanda yake ina ga musulmi, ban manta kissan ba, haka yake. To sai aka sami ishu na abin da ya shafi jefe mazinata idan sun yi zina. Sai wannan Bayahude shi aka samu da wannan laifi, sai ce su a littafinsu babu maganan jefe mazinata. Sai aka ce ƙarya ne, akwai. To zaka ji ai ayat tana cewa qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da attauran ku karanta ta inda gaske kuke cewa babu. To da aka zo aka ce ya karanta da ko littafin da kanka, attaurar ce wacce ka yi imani da ita ka karanta, idan babu babu, in akwai to sai mu zartar maka da ita. Da ya ɗauko ya fara karanta ana sauraron shi, da ya zo daidai kan ayar da ta yi maganin jefe mazinata, sai ya sa hannu ya danna wajen, kar a ga wajen. Sai wani ɗan uwan shi sai ya ce daga hannunka a wajen da ka danne. Ya ƙi ɗagawa, ɗaga mu gani, ya ƙi ɗagawa. Sai aka ɗaga hannun, sai ga aya jifa. Ma'ana sun sani, sai suka take sai. Su kuma Nasara ba bincike, ba sa karanta littafin su ma, barewa bare su yi bincike su gane gaskiyar. Ma'ana suna tafiya ne kawai kai wato mukibban, afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi ne sawiyan ala siratin mustaqim. To ya za a yi mutumin da ya zama na cewa ko da kuka ji satin biyu da suka wuce da muka faɗa cewa ana iya yin uzuri ga wasu mabiya kan batar da suke kai, to ana iya musu uzuri ne bisa suna neman amma gaskiya bai bayyana musu. Amma banda wanda shi bai nema ba kuma baya so ya ji. Na farko an ce kare saurari kowa, kuma ya yarda ba zai saurari kowan ba. Haka ne? Kuma mu addini mu ai bai tsara mana cewa kar mu saurari kowa. Ko ka taba jin inda Qur'ani ya ce kar a saurari kowa? Amma Qur'ani ya buɗe ƙofa a saurari kowa, amma me? Bisa hujja. Hasali ma sifar cewa kar a saurari kowa sifa ce ta mushrikai, dan abin da suka yi manzo Allah kenan dan su hana gane gaskiya. Cewa idan annabi ya zo haka aka gaya ma Tufailu cewa kare saurari manzo Allah. To kaga ba a bari ma ka saurara ba, kuma kai yadda cewa an ce kar ka saurara, kuma kai yadda cewa ba za ka saurara ba. Kun gane karatun? To irin wannan wanda ya ki yadda ya saurara kuma ya je nema abin kuma ya zo ya ɓaci, to bai da uzuri a wajen Allah. Amma wanda ya gane yana sauraron amma ganewa ne har yanzu bai ba, to wannan yana da uzuri a wajen wa? A wajen Allah. Kun fahimci abin da kyau? To haka abin yake. To shi yasa yake cewa ba zai yi mutum ya zo bai karanta littafin Allah ba, sai ke cewa ya ci gaba da zama illa iza lam yablughu shay'un min alwahyi ilahi, sai fa in wani abu na wahayi bai zo mishi ba, almunazzali wanda aka saukar ko kuma saukake alar rasuli, wanda aka saukar ga manzon Allah, li anna alwajiba alaihi an yarji'a ila kitabi was sunna. Saboda ai wajibin shi ne ka koma littafin Allah da sunna annabi. Mu din da mu yarda da aqidun Shi'a ba, da mu yarda da aqidun sufaye ba, amma ai muna karanta littafin su. Da malaman mu suka ce aqidun su bai da kyau, haka suka faɗa. Suka ce aqidun Shi'a bai da kyau, aqidun sufaye bai da kyau. Sai muka koma muka nemo littafan sufaye mu ga wannan abin da malaman mu suka faɗa gaskiya mai bai da kyau. Sai muka nemo, zai wahala ka samu wani ɗaya daga cikin malami ko ɗalibin sunna da bai da littafan sufaye bare kuma littafan Shi'a. Duk muna da su a gida.
Me yasa muka tara littafan? Dan mu gane ina gaske take. Shin abin da malaman mu suka gaya mana cewa aqidan su bai da kyau da gaske ne? To sai ya zama na cewa duk abin da malaman mu suka faɗa sai mu ga gashi a rubuce. To kaga yanzu muna da dalili ko ba mu da shi? To su an ce kas su karanta. Dan yanzu hatta littafi ta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a ƙasar nan, in ba din sunna da ta mamaye ƙasar ba, haramun ne ka karanta wannan littafin a ƙasar nan. Dan duk inda ka je da wannan littafin to mardud ne. Kuma duk wanda yake inkarin littafin bai karanta ba. Amma dai an ce da littafin bai da kyau, amma bai duba ya ga a cikin wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. An taɓa wannan kadira wannan ƙasar. Wani malami ya shahara a sufanci, yana daga cikin maƙiya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Aka haramta karanta wannan kitabut tauhid din. Nan su Malam Jafar a ƙasar nan suka dinga wannan gugurmaya. Ɗaya daga cikin na ga ko ɗaliban shi ne ko waye ne da ya je Saudiya aikin hajji, sai ya tsarabar littafin, sai ya kwara bangon. Kaga yanzu ai ba suna. Yanzu za ga littafin kawai za a gan shi ba kawai no introduction, kawai sai dai ka shiga karanta. Sai ya kwara bangon, sai ya zo ya kama wannan malamin nashi da yake kyamar Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai ce mashi ai ga littafi na zo maka da shi daga Saudiya tsaraba. Ya ce kuma littafi ba bango? Ya ce to haka Allah ya so. Sai ya karɓa. Sai zauna ya tsaya yana kallon littafin, yana dudduba, yana karantawa. Sai ce kai, amma littafin ne yana da kyau. Sai ce a yana da kyau fa kace? Ya ce wallahi yana da kyau littafin nan. Na ga abubuwa da sauransu, ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to ina wannan littafin da kake cewa kar mu karanta na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Kitabut Tauhid? Yace eh. Yace ita ce wannan bangon na kware. Kaga it means ba karantawan suke ba, kuma sun hana karanta. To haka ake malaman mu, irin rashin adalcin da suke mana kenan. Littafin Ibn Taymiyyah za a ce an ce kaza, sai mu ce ɗauko littafan zo ka karanta. Haka za ka zo ka karanta gundarin bakin, karanta ka fassara. In ka karanta za ga cewa za ka tafi ne babu yadda za a yi ka ɓulle. Ƙarshe dai dole ka da ka gane cewa muka zo muna magana akan abin da ya shafi, akwai wanda wani kadiya da ya faru shekara kusan 2 game da abin da ya shafi gashi nan da suna a kadiyar tana nan, wanda abin da yana nan kalmar ta manta ta shige min, shedan ya mantar da ni ita, amma bari in ci gaba da jawabi mai yiwa ya dawo. Fana'i, yawwa fana'i. In an ce fana'i shine ka nitse, ka wato ainihin kamar wanda zaka ji suna cewa mutum ya narke, sai a ce narke a cikin shehu. Kun gane? Ko narke cikin Allah, ko mutum ya yi fana'i ya narke. To wannan fana'in shine mutum zaka ji ya kai matakin da zai ce ni Allah ne. Ka gane? To sai suka ce ai Ibn Taymiyyah ma a cikin littafinsa ya tabbatar da ana iya yin fana'i a kai matsayin Allah, a ce kai Allah ne. Da ce taho a ɗauko wajen a karanto mana muji. Sai ɗauko wajen sai karanta ce gashi nan Ibn Taymiyyah ya ce wa rubbama za a iya samun kaza da kaza, mutum ya shiga fana'i ya zo ya rikice ta fuskan ganin haibar Allah da girman Allah, sai ce shi Allah ne. Sai Ibn Taymiyyah sai ya ƙara jawabi a gaba, sai ce amma ana iya masa uzuri idan ya faɗa bisa bai sani ba. Sai ka ce to ya za a ya zama haka? Sai mu ce to hadisin manzala ya tabbatar da haka, ana iya masa uzuri. Shine misalin mutumin nan da ya zo da dabbarsa, akwai abin shansa akai, in ji manzo Allah, akwai abincinsa akai, komai, ya shiga sahara, ba gida gaba ba gida baya, sai ya nemi wannan raƙumi ya rasa, kuma komai guzurinsa na kai. Kaga yanzu mutuwar shi ta zo kenan, tunda ba raƙumi ba guzuri. Ya riga ya gama sallamawa zai mutu, kawai yana zaune kawai sai ga raƙumi ta zo tana shinshina masa bayansa. Da ya waiga me ya ce? Kai Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Kaga yanzu wannan tsananin murna ya manta shine ma bawan Allah, Allah shine ubangijinsa. A'a, shine yanzu ya juye ya zama wa. Kaga kalmar ya faɗe ta ya ɗimauce ne, bai faɗe ta a cikin yanayi nawa. Ibn Taymiyyah sai ce idan irin wannan ne ana yin afuwa, ba laifi ba ne. Ma'ana mutum ya faɗa bisa rashin sani, kuma akwai dalilai game da littafin Allah da sunan manzala game da haka. Sai su ɗauko wannan sai su ce ai Ibn Taymiyyah ma ya ce aqida haka ne. In ka zo sai mu ce to ba haka ba ne, ga haka ga yadda abu yake. Zuwa kai ka kafo a Google, ba haka yake ba. Google kai.
Ba wai zama kai gaban malamai suka ganar da kai ba kuka, a'a, kai magana kai ka sako ta. An bayyana wannan abin da kyau. To wannan yana daga ciki. Ba zai yi wannan ba saboda wannan abu. Ka sa rage ƙara ta ƙasa wajen botul ɗin nan. To wannan yana daga ciki. Wannan duka yana daga cikin abubuwa makamancin wannan. To in an shiga irin wannan babi, to za a iya samun irin wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa na ce musu to gashi gashi. To amma mu ɗin muna karanta littafansu. Mu kuma duk abin da malamanmu suka faɗa game da littafansu, to in mun shiga mun karanta muna ganin wannan abin. To yanzu ya zai su kuma duk abin da za a faɗa game da mu ɗin ba karantawan suke ba. Sai da a ce an ce kaza an ce kaza, amma yana dalili? Ha? Babu. Shine maganan Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. To sai ya ci gaba da cewa ko? Sai ce wannan ba uzuri ba ne. Sai ke cewa wala yabqa ala zannihi wa husbanihi, ba zai taba tsayuwa a cikin zatansa da tsammaninsa ba, yana tsammanin kaza shari'a ne ba shari'a ba ne. Wa ala ma yaquluhu lahu ghayruhu annahu haqqun fa hadha laysa bi'uzrin. Sannan mutum ba zai faɗa cewa wannan gaskiya ba ne, ina zaton cewa gaskiya ne. Ma da ya ce wannan ba uzuri ba ne a zatanka, ka gina addini kan zato. Ba a gina addini akan zato, ana gina shi ne akan yaƙini. Shi yasa za ga wasu da ba su yarda addini ba, sai mutum ya ce shi yana addini biyu ne, ma'ana yana kiristanci yana musulunci. Ranan juma'a zai zo masallaci, ranan Asabar da Lahadi ya je coci. Akwai su a ƙasan nan, akwai su a ƙasan nan. Ma'ana addini biyu suke. Wai in an tambaye su me yasa suke, sai su ce to ai ba su san wanne ne gaskiya ba. Da haka idan an je lahira, idan musulunci ne gaskiya to Allah ya sani sun yi musulunci, idan kiristanci ne gaskiya to Allah ya sani sun yi kiristanci. Wai Allah za a bawa wayo. Kaga abin sai a hankali. To irin wa'annan abubuwan ne in ba a tsaya nuna mutane ba cewa to shi addini bai ginuwa akan zato. Dole kawai shi yasa shi wancan din da muka magana muka ce mabiyansu, amma fa banda kiristoci, su wannan kafirai ne. Ana magana wanda suke cikin musulunci sai suka bace a musulunci, sai suka yi dimuwa, mabiyansu sai suka yi zato, ba zaton ba, sai suke da yaƙinin kan cewa harkan hanyar da suke kai gaskiya ne, ba zato ba. An bayyana ko ba zato ba, a'a. Yanzu a cikin su akwai wanda yana da yaƙini sufancin da yake kai da bidoyin da yake kai gaskiya ne, har ga Allah imaninsa ɗaya ne, ita ce hanyar aljanna. Akwai su ko babu? Suna nan da yawa. To irin wayannan da yake cewa tunda gaskiya bai bayyana musu ba kuma suna ƙoƙarin su san gaskiya, to sai aka samu, da aka samu irin wannan, to shine za a ce musu ana iya musu uzuri in sun je lahira. Amma wanda zai zo ya ce a zatona, ko kuma ga gaskiyar ta bayyana masa, amma dan saboda dai yana ganin girman malamansa, girman rawanin nan da girman alkyabba, a cewa da malam wani kuskure yake, to gaskiya ba zai yiwu ba. Shikenan sai mutum ya ci gaba da tafiya haka. Ya gwammace je lahira Allah ya kama shi da ya ce malamin sa wani ya kunyata, ko kuma ya daina bin, ya fita daga cikin mabiyawa ne. Haka abin yake, haka abin yake. To a irin wannan bayanin ne sai mu je to mu yadda ba. A wannan babi ga abin da muke so jama'a su kasance a kai. Kawai idan za ka yi sunnar sunna, in ba sunnar to tsaya cikin bid'arka, amma ka je ka tanaji me za ka gaya ma Allah. Ba ga wayancan da suka zo, to shine ake ƙoƙarin yanzu wannan abin ta abin da ya shafi hadatul adiyan, su ma sai suka zo da nasu cewa ga yadda za a yi a haɗa addinai su ma su zama ɗaya. Duk wannan mai bayanin su a nan shine wanda yake addini kaza da yake addini kaza, eh, a mutunta juna, amma dai gashi gashi ba za a soki juna ba, ga dai abin da ake so a tafa kai. To shine a raba ka da musulunci zalla, ku tsaya a tsakiya. Wannan aqida ta yawa a Palestine ba, a Palestine nan da kake gani, tuni ma wannan aqidar ta riga ta shige su tun yaushe. Zaka zo ka samu yan huriya da waye abubuwa makamancin wannan. Allah ya kiyaye. Wa fil ayatul ukhra, a cikin aya ta daban Allah ya ce innahum ittakhazu shayatin awliya'a min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtaduna. Allah ya ce lalle su daki shedanu a matsayin majibinta goma bayan Allah, amma suna zaton cewa suna shiryar da su ne. Mala ya ce unzur, suna tsammanin cewa su shiryayyu ne. Allah ya ce, Mala ya ce unzur kaifa takazu shayatinul insi wal jinni awliya, jibiye da suka riki shedanun mutane da aljanu a matsayin waliyai min dunillahi kuma bayan Allah.
Wa yattabi'unahum, suna bin su, wa yahsabuna annahum muhtaduna, suna tsammanin suna kan wato ainihin me shiriya. A nan shekaru 2 da suka wuce mun yi wani lecture a nan mai suna shahada ko hasara. Ina ji Darul Fikiri, ina ji ko yanzu ka buga an dai Darul Fikiri tafi, Darul Fikiri tana aiki. Wannan lecture tana nan a Darul Fikiri, za ka yi downloading nata daga ciki, za ga audio ne. A nan muka yi ta shekara wajen 3 ko 2 duk makamancin haka, shahada ko hasara, lokacin da aka yi gumurzu da nan 'yan shi'a a nan yanya. To da yawan su wasu daga sun fito tsammanin su wai shahada suke yi, sai muka ce to shahadan ko hasara ko tun daga sunan a lokacin zaga mutum da gaske zai shiga a kashe shi, amma a imaninsa wannan hanyar shahada ce. Baka zo ka yi shahada a masallaci ba, baka yi shahada wajen karanta alkur'ani ba, baka yi shahada a wajen wa'azi ba, baka yi shahada a wajen komai ba, sai a wajen faɗa da jami'an tsaro. Nan ne shahada take. Ko ina ba shahada, nan ne shahada. Ai ka san ba dole ƙwaƙwalwa ba ya zai haka ya zama haka. To ire-iren wa'innan mutanen da tsammanin su shahada ce, gaskiya ce aka nuna musu a bisa yaƙinin su, don sun mutu wannan sun je wajen Ubangiji, mai yiwuwa Allah ya musu rahama ya yafe musu. Amma mabiyansu da suka ɗora su akan nan wannan ɗabi'a za su yi jawabi. Shine jawabin kawai. Shi yasa babban ƙalubale, duk abin da ka sani zaka ce zaka ɗora mabiyanka akai, in ka san ba gaskiya ba ne, to tun wuri ka janye kafanka. Don idan ka tura su, to fa za ka ɗauko zunubinsu, zunubinka da zunubin wa'inda suka yi aiki da abin da ka ɗora su akai. Ya za ka yi da girman wannan zunubin? Yanzu wayannan mutanen da aka kashe shi a nan, a kashe su a Zaria, a kashe su a nan, a kashe su a nan, zunubin wa'innan da ake ta kashewa da aka hallaka yana kan jagoransu da nashi zunubin. Girman zunubin zai ɗauki a lahira? Ba zai ɗauki mashi. Kuma har gobe kashewa ake, kuma da zai fito ɗin ya ce su bari, za su bari ko ba za su bari ba? Amma sai ce ba zai ce su barin ba, kuma a saurara za su ɗaukansa. In kun gaba mu ɗaukan sa ba, to lokaci ne bai ba. Ba ga bidiyon na yau ba, kwanan nan bidiyon ya fita. Bidiyon bai wuce minti 1 zuwa 2 ba. Ya ce za mu ɗaukansa, to kaga it means ba za a daina ba kenan, ba kuma za a zauna lafiya ba kenan. To sai ya ci gaba da cewa a nan sai ke cewa fahal shaitan yuturidu lahum alkhaira, shin shaitan yana nufin mutane da alheri kuwa? Qala ta'ala, Allah ya ce man ya'shi an zikir Rahman nuqayyidu lahu mi shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya ki tsayawa kan abin da ya shafi zikirin Allah, ya kawar da kai, ya bijire mata, yayi ko in kula da shi, Allah ya ce za mu sa mashi shaidan ya zama shine karininsa, ma'ana abokinsa. Ba a barinka da aiki, ba a barinka ba aiki. Ko dai ya zama ka nema alkhairi, ko kuma in ka jira baka samu alkhairi ba, sharri zai neme ka. Yasa kar ka yadda a matsayinka na musulmi ka bar ƙofar da za a ce babu wani abu na alkhairi da kake yi. Dan in har baka samar da alkhairi ba, to tabbas shedan zai baka aiki. Idan baka mai da hankali wajen zikirin Allah ba, to shedan zai baka ambatan wasu a madadin Allah. Ko kuwa akwai wanda kullun zikirin su yan siyasa ne, ko ba gaba da safe da rana kullun sai wani sai wani, zikirin su kenan. Wani zikirin shi a zo a siya, bai da wata zikiri sama da wannan. To in dai har baka yi na Allah, wai shine abin da Bahaushe ke cewa wai idan ka ki sharan masallaci da bilalaji za ka yi sharan kasuwa ko na gidan giya. Tun warka za mu kanka abin da za ka yi na alheri, amma da garan ka bar gaba, to shi dan zai baka aiki. In baka yi zikirin Allah ba, za ka yi wa zikirin wasu karti wanda ba za su amfana ba komai ba. To shi yasa yake cewa duk mutumin da ya ƙi zikirin Allah, to Allah ya ce shi dan zai zama karinansa. Idan ka ji karatun Alkur'ani, to tabbas kaɗe-kaɗe zai maye gurbin wa karatun Alkur'ani. In ka ƙi zaman masallaci ka saurari karatu, to tabbas majalisa ta banza da hofi ta surutu da gulman mutane to zai karɓe ka. Tunda dai baka zaɓi wannan ba, to zai baka wancan. Haka ne? In ka ƙi zuwa masallaci ka yi zalla, to gida akwai TV, shi kuma ya karɓa wajen. Haka ne? Shikenan haka dama tsakanin shi ɗan ƙarini na abin da ya shafi alkhairi da sharri, annabi ya ce kowannen mi yana da ƙarini.
Ba wai ƙarinin a'a, kowannen mu sai in an samu ƙari, ƙaruwa suke. Amma dama kowa na halittar shi da ƙarini. Ni ina da shi, kai kana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hanni ma ina da shi. Yace amma ni nawa ya musulunta. Baya umarni na da komai sai alkhairi. Kai ma yi ƙoƙari na kai musulunta. Da kanka za ka gane naka musulmi ne ko ba musulmi ne. Idan ka ga baka zuwa jami'i to billahi lazi naka ba musulmi ba ne. Baka karatun Qur'ani to naka an samu matsala. Kai ƙoƙari ka musuluntar da shi. Idan baka musuluntar da shi ba to sai ya karo sauran karinan su zo su dabaibaye ka su hana kaiwa bin Allah. Eh? In za ka yi sadaka ya ce a'a kakkai. Idan ka ce sai ka yi zai ce to ba da kaɗan. Can ka sa hannu a aljihu kana so ka ba da sadaka da ka taɓo 1000 sai ce ba shi ba. 500 sai ce a'a ina. Da ka je kan 200 sai ce a'a. ₦100 ya ce a'a. 50 ya ce a'a ga wata ₦20 sai ita za ka bayar. Wallahi ba za ka zai da kai wannan abu. To mugun ƙari ne kenan. Ko kuma ya ɗauko wasu matsaloli ya ce ai kana da kaza da baka yi ba, kana da kaza, ya za kai kyauta bayan ga matsaloli nan da yawa baka gama magance su ba, ko ba za su gama magantuwa ba. To ƙarini kenan. To idan mutum ya ƙi bautan Allah to sai shedan ya sa mishi wani abin da zai yi a madadin bautan Allah. Kowace irin abu ne ka tsaya ka gani a rayuwanka, in alkhairi ne da zaran ka bar shi to za ga sharri ne zai mai gurbin wajen. Idan ka daina sadaka me zai mai gurbin wajen? Rowa. Ka daina kyauta sai rowa ya maiwa. Duka za ga ai bibbiyu ne. In an ce kyauta sai a ce me? In an ce kwaɗayi sai a ce ba. To haka abin yake. Da zaran mutum ya daina sauraron Kur'ani to sai kiɗa. Haka ne? Haka abin yake. To duka abubuwan za ka same su bibbiyu ne, da zaran ka bar wannan to wannan zai shigo. To in wannan ya shigo wannan sai ya gudu. To haka za mutum zai ta fama a rayuwarsa. Annabi ya ce amma ni nawa kam ya musulunta, umarni ke min da aikin alkhairi. Akwai mala'iku su ma da suke taimako, sannan akwai wannan ƙarinan shedanu wanda suna nan suna bin mutum ko da shi. Unzur mala ya ce qauluhu inda Allah ya ce wa man ya'ashu an zikir Rahman ko nuqayyid lahu shaytanan haza uqubatul lahum. Allah ya ce wanda ita ce uquba ga wanda ya ƙi bin Allah, sai Allah ya bashi sheda. Shi fa Allah kamun shi yana da yawa in ka ƙi bin sa. Kamun sa yana da yawa idan kawa ka ƙi bin sa. Wani yana tunanin in Allah ya tashi kama shi kawai yadda yake kama kowa haka yake. A kowa yana da inda yake kama shi. Idan Allah ya ga dama idan ka ƙi bin sa sai ya tsawaita rayuwanka. Ka ga wulakanci. Za ka ga abin da kake so ka yi ɗin wanda yake saban Allah da ya kawar da kai daga Ubangiji, yanzu gashi ba za ka iya yi ba. To wannan ɗin ma uquba ce. Kun gane? Yanzu akwai wata taɓa kira na. Da ta kira ni sai take cewa Allah mala akwai wata kadiya da ya faru nake so da Allah a taimaka mu. Nace me ya faru? Tace mahaifina ne. Allah ya jarabce shi da mugun cin bashi. Sannan gashi bayan ga cin bashi, sannan kuma gashi ma'aikaci ne, amma duk da haka yanzu ya yi ritaya kuma ya ma tsufa, amma bai daina wannan abu. Ya ce mala yana samun kuɗi amma wallahi ina, amma duk da samun kuɗin shi ba zai daina cin bashi ba. Da ce amma dai me ke tafiyar da wannan kuɗin da yake samu, kuma in ya ci bashi me yake da shi? Ya ce da farko dai yana neman mata, na biyu kuma yana caca. Ta ce amma neman matan yanzu baya iya yi saboda ya tsufa, yanzu yana ganin matan ba zai iya yi ba. Ya ga ba sai Allah ya bari ka tsufa, kana gani din ba za ka iya ba wallahi. Wannan kaɗai ukuba ne. Duk wani abin da ya hana ka bin Allah, Allah ya ga dama sai ya tsawaita ranka. Kaga gashi ana yi amma yanzu ba za ka iya ba. To yanzu Allah ya ga dama ya wulaƙanta kake ne, sai mai da kai ila arzalil umuri. Kana kallo ba za ka iya yi ba. Ko kuma idan ma dukiya ce ka tara ta haram, sai Allah ya bari dukiyar ta tare ya tsawaita ranka. Ga dukiyar kana kallo amma ba za ka iya ci ba. Ko ba haka ba? Ba zai ciwu ba. Ya tsawaita rayuwar ko kuma ya jiho maka ciwo. Ga dukiyar kana kallo kuma ba zai magance ciwon ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani amma wa ma huwa bimayyit. Mutuwa zai zo mishi amma ba zai mutu ba. Duk alamun mutuwa da wasu abubuwa da za su sa ya mutu amma ba zai mutu ba.
To sai zama ukuba ne gare ka saboda ka bin Allah. Sai Allah ya bakka ƙarshen rayuwanka ka ga wannan abin kana ji kana gani. In mulki ne ba haka za ka gana yi, in dukiya ce haka, in mata.